Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Wasu ma ba su taɓa yi ba. In ta koma director ko producer na fim ɗin, ba ruwan shi da ita. Saboda yanzu in an sa ta a fim ma, fim ɗin zai ɓaci. Sai dai a ce, "Hajiya, za ki yarda a sa miki farin gashi saboda ki fito a mama?" Sai ta ce, "A director, ni in kuma ce a to ai hajiya, yanzu ki duba 'yan shekara 16 shida ke shekara ki."
Matan Kannywood, ku yi hankali da su, kuɗi suke nema da ku kawai, kuna tsufa sun daina saka ku a fim kenan, sun watsar da ku, wasu za su ɗauko. Allahu Akbar, ashe Albani Zaria ya taɓa yin wannan jawabin ga 'yan masana'antar ta Kannywood, wanda kai ka ce yanzu da jaruma Ummi Nuhu ya yi wannan jawabin. Allahu Akbar, baiwa sai Allah. Babban dalilin da ya sa muka tsakuro muku wannan jawabin shine ganin abin da ke faruwa da jarumar masana'antar Kannywood, wato Ummi Nuhu. Wanda wannan jawabin na Albani Zaria yanda ka san da ita yake, kai ka ce yanzu yayi wannan jawabin ga 'yan masana'antar ta Kannywood, inda ya ce duk wanda kaga ya lalace, wallahi an samu wasu dattawa kafin ya lalace ɗin sun gaya masa gaskiya, ya nuna masa shi ya san ta yadda zai tafi da tsarin rayuwarsa, saboda jinsa yake da kuɗi da ɗaukaka, babu wanda zai faɗa masa gaskiya ya ɗauka. Ga kuma bayanin Albani Zariyan, ku saurara, kai ka ce yanzu yayi wannan jawabin ganin irin abin da ke faruwa da Ummi Nuhu.
Na dama wata ta zo wurina shekaru 10 da suka wuce, su ake yaudara da can ana drama da su saboda zafin kai. Tun da take bata taɓa auren musulmi ba, saboda lokacin suna ziga ta kanta ya waye, ta aure ta auri Kirista, suka ɓata, ya kwashe 'ya'yan ya zuba su cikin addinin Christianity, ya mai da su suka zama devoted Christians, suka dukufa a cikin addinin Christianity. Bahaushe ya ce put bakanwa. Ta sake auren wani shi ma Kirista, saboda lokacin ita tana nuna kanta ya waye, ita ba magana bambancin addini, ita kanta ya waye, ba magana bambancin kabila, ita ba abin da ya dame ta. Nan ma ta sake zuba ma wannan 'ya'ya. Shine ta zo tana damuwa yanzu wai ta yi dama. Yanzu ita a rayuwarta ba ta taɓa auren musulmi ba, a rayuwarta ba ta taɓa haihuwar musulmi ba, kenan wace irin rayuwa ta samu kanta? Yanzu kuma ba musulmin da zai aure ta. Shi ta zo neman shawara da tattauna yaya kaza kaza. But abin da yake da ciwo shine a nan ƙasa Hausa dai jama'a, ba ɗan da ya tashi ya lalace wanda manya ba su zaunar da shi sun nuna mai ba. A nan ƙasa Hausa duk wanda kuka gan shi ya lalace, to an samu dattawa ko malamai ko iyaye sun zaunar da shi sun nuna mai. Amma a lokacin sai yana jin a'a, shi ya san, he knows his ways, ya san yadda zai kakkauce duk haɗarin da ake hange. Rayuwa kamar ƙwaro ne jama'a da yake akan ƙwarya, da ya ga ka gan shi sai ɗauka da gudu sai nan gefen ƙwaryar, da ka juya tafa. Haka rayuwa take maka. So da haka matasa, in aka ce kar ku yi kaza, ku tsaya ku duba ku gani. Waye ya ce kar ka yi? Mahaifinka ne, mahaifiyarka ce, malaminka, dattawan gari, duk kare nasu. To ya za a yi da kai? Sai a barka. Shikenan. Ku je ku gani 'yan drama nawa ne suka yi aure suka iya zaman aure, tun daga na kudanci har na arewaci. Guda nawa ne suka yi aure suka iya zaman aure? Duk wadda ka ganta ka aure ta saboda kaga ta yi wata kisisi na, ta yi wani ado, ta yi wani kaza, in ta zo gidanka irin wannan za ta shirya ma, bayan lokaci ta tarwatsa gidan naka. Shikenan ya bugo ta, shikenan. Wata sai ta ce ai dai ta ma taɓa yin auren, shikenan, wasu ma ba su taɓa yi ba. In ta koma director ko producer na fim ɗin, ba ruwan shi da ita, saboda yanzu in an sa ta a fim ma, fim ɗin zai ɓaci. Sai dai a ce, "Hajiya, za ki yarda a sa miki farin gashi saboda ki fito a mama?" Sai ta ce, "A darakta, ni in kuma ce a to ai hajiya, yanzu ki duba 'yan shekara 16 shida ke shekara ki 30, kuma in muka sa ki ake ce ai za mu yi asara kuɗin mu, ba za a siya ba." Kuɗi ake nema da ke dama kawai. Wallahi ku yi a hankali.
Da haka duk ɗan da ya tashi a arewa ko yadda ta tashi a arewa, mu 'ya'yan dattawa ne kuma mu 'ya'yan malamai ne, ba a ganin mutum ya lalace a anguwa wallahi a sa mishi ido. Saboda haka ke da kike ji na a yanzu, kina wanka, kina kwalisa, kina fita, wallahi ki rufa kanki asiri, za su kai ki su baro ki ne. Bayan lokaci ba ki da amfani. Tun za ta yi nadama. Wata ta zo wurina shekaru 10 da suka wuce, su ake yaudara da can ana drama da su saboda zafin kai. Tun da take bata taɓa auren musulmi ba, saboda lokacin suna ziga ta kanta ya waye, ta aure ta auri Kirista, suka ɓata, ya kwashe 'ya'yan ya zuba su cikin addinin Christianity, ya mai da su suka zama devoted Christians, suka dukufa a cikin addinin Christianity. Bahaushe ya ce put bakanuwa. Ta sake auren wani shi ma Kirista, saboda lokacin ita tana nuna kanta ya waye, ita ba magana bambancin addini, ita kanta ya waye, ba magana bambancin kabila, ita ba abin da ya dame ta. Nan ma ta sake zuba ma wannan 'ya'ya. Shine ta zo tana damuwa yanzu wai ta yi nadama. Yanzu ita a rayuwarta ba ta taɓa auren musulmi ba, a rayuwarta ba ta taɓa haihuwar musulmi ba, kenan wace irin rayuwa ta samu kanta? Yanzu kuma ba musulmin da zai aure ta. Shi ta zo neman shawara da tattauna yaya kaza kaza. But abin da yake da ciwo shine a nan ƙasa Hausa dai jama'a, ba ɗan da ya tashi ya lalace wanda manya ba su zaunar da shi sun nuna mai ba. A nan ƙasa Hausa duk wanda kuka gan shi ya lalace, to an samu dattawa ko malamai ko iyaye sun zaunar da shi sun nuna mai. Amma a lokacin sai yana jin a'a, shi ya san, he knows his ways, ya san yadda zai kakkauce duk haɗarin da ake hange. Rayuwa kamar ƙwaro ne jama'a da yake akan ƙwarya, da ya ga ka gan shi sai ɗauka da gudu sai nan gefen ƙwaryar, da ka juya tafa. Haka rayuwa take maka. So da haka matasa, in aka ce kar ku yi kaza, ku tsaya ku duba ku gani. Waye ya ce kar ka yi? Mahaifinka ne, mahaifiyarka ce, malaminka, dattawan gari, duk kare nasu. To ya za a yi da kai? Sai a barka. Shikenan. Ku je ku gani 'yan drama nawa ne suka yi aure suka iya zaman aure, tun daga na kudanci har na arewaci. Guda nawa ne suka yi aure suka iya zaman aure? Duk wadda ka ganta ka aure ta saboda kaga ta yi wata kisisi na, ta yi wani ado, ta yi wani kaza, in ta zo gidanka irin wannan za ta shirya ma, bayan lokaci ta tarwatsa gidan naka. Shikenan ya bugo ta, shikenan. Wata sai ta ce ai dai ta ma taɓa yin auren, shikenan, wasu ma ba su taɓa yi ba. In ta koma director ko producer na fim ɗin, ba ruwan shi da ita, saboda yanzu in an sa ta a fim ma fim ɗin zai ɓaci. Sai dai a ce, "Hajiya, e za ki yarda a sa miki farin gashi saboda ki fito a mama?" Sai ta ce, "A darakta, e ni in kuma ce a to ai hajiya, yanzu ki duba yan shekara 16 shida, ke shekara ki 30, kuma in muka sa ki a ke ce ai za mu yi asara kuɗin mu, ba za a siya ba." Kuɗi ake nema da ke dama kawai. Wallahi ku yi a hankali. Da haka duk ɗan da ya tashi a arewa ko yadda ta tashi a arewa, mu 'ya'yan dattawa ne kuma mu 'ya'yan malamai ne, ba a ganin mutum ya lalace a anguwa wallahi a sa mishi ido. Saboda haka ke da kike ji na a yanzu, kina wanka, kina kwalisa, kina fita, wallahi ki rufa kanki asiri, za su kai ki su baro ki ne. Bayan lokaci ba ki da amfani.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi. Allah ya ji kan magabatanmu malamai. Bahaushe dai ya yi gaskiya, gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai. Idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.